Kamar yadda Ubangiji yake faɗa, in ka zo gaban shugaba, ka yi masa magana cikin sauƙi, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Ka masa maganan da zai fahimta, ko da baya abu maka ce kai kana yi, don me sai kuma ya ce bana abun nan kuma ashe gaskiya ne, to har na yi.
Kafin mu ci gaba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi wata babban tawaga daga Majalisar Ɗarikun Tijjaniya ta Duniya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tawagar dai ta ƙunshi manyan jagororin ɗarikun Tijjaniya daga ƙasashe daban-daban, ciki har da Algeria, Najeriya da kuma Senegal. Amma fa wani hanzari ba gudu ba. Abun tambaya a nan shine, me ya kai wannan tawaga zuwa wurin shugaba Tinubu? Me kuma suka tattauna? Kuma me yasa wannan ziyara take da muhimmanci? Ga dai cikakken ƙarin bayani. A ranar Juma'a, wato 7 ga watan Agusta shekara 2026, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi tawagan manyan shugabannin ɗarikan Tijjaniya ta duniya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tawagar dai ta samu jagorancin Sheikh Ali bin Arabi, wanda ke riƙe da matsayin kalifan ɗarikan Tijjaniya na duniya, kuma babban jagoran Tijjaniya daga Algeria. Rahotanni sun bayyana cewa tawagar ta ƙunshi wakilai daga Algeria, Nigeria da Senegal, tare da wasu daga cikin manyan jagororin Tijjaniya na Najeriya. Haka kuma wakilan Sheikh Dahiru Bauchi Foundation, ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, suna cikin mahalarta taron. Amma shin me ya kawo su fadan shugaban ƙasa? Ɗaya daga cikin manyan dalilan wannan ziyara shine ta'aziyya ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da al'ummar Najeriya bisa rasuwan fitaccen malamin Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malamin ɗarikan Tijjaniya a Najeriya, kuma ya yi suna sosai wajen koyar da ilimin addini ta Musulunci. Ya rasu ne a ranar 26 ga watan Nuwamban shekara 2025, yana da shekaru 98. A yayin ganawar, Sheikh Ali bin Arabi ya gabatar da saƙon ta'aziyyar Majalisar Ɗarikun Tijjaniya ta Duniya ga shugaban ƙasa. Bayan ta'aziyyar, tawagan ta yi kyawawan addu'o'i ga shugaban ƙasa. Sun roƙi Allah da ya ba shi lafiya, nasara da ikon gudanar da mulkinsa, tare da addu'ar samun zaman lafiya, haɗin kai, kwanciyar hankali a Najeriya. Wannan ya nuna cewa ziyarar ba wai kawai kasancewar ta'aziyya ba ce, har ma da nuna goyon baya da ƙarfafa alaƙa tsakanin shugabannin ɗarikar Tijjaniya da gwamnatin Najeriya.
An masa magana in Nigeria is whole, cewa ƙasa gaba ɗaya ne ana cikin wannan hali. To wannan kuma ka san kamar yadda Ubangiji yake faɗa, in ka zo gaban shugaba, ka yi masa magana cikin sauƙi, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Ka masa maganan da zai fahimta, ko da baya abu maka ce kai kana yi, don me sai kuma ya ce bana abun nan kuma ashe gaskiya ne, to har na yi. To yasa Allah yake son an zo gaban su a duka lalle mun masa magana, ya nuna kuma damuwarsa shi ma kan wannan abun da yake faruwa.
To wai shin me yasa wannan ziyarar take da muhimmanci? Akwai dalilai da yawa da suke nuna muhimmancin wannan ziyarar da shugabannin ɗarika suka kai. Na farko, ta nuna irin girman matsayi da Sheikh Dahiru Bauchi yake da shi a cikin duniyar Tijjaniya, musamman bayan rayuwarsa. Na biyu, ta sake nuna cewa Najeriya na daga cikin manyan cibiyoyin ɗarikar Tijjaniya a Afirka. Sannan na uku kuma, kasancewar wakilan daga Algeria, Nigeria da kuma Senegal a cikin tawagar na nuna cewa irin faɗin alaƙar ɗarikar Tijjaniya a duniya. Haka kuma ganawar ta samar da wata dama ta ƙara ƙarfafa alaƙar addini da al'adu tsakanin ƙasashen Afirka. Wani muhimmin batu da ya fito daga wannan ziyara shine alaƙan tarihi da addini tsakanin Najeriya da Algeria. To sai dai wani abun da ya bar baya da ƙura shine yanayin yadda jama'a ke suka kan wannan ziyara, inda suka ce lallai wannan ziyaran yana da alaƙa da zaɓen 2027, inda wasu ke cewa maimakon tawagan malaman ta gaya ma shugaban ƙasa halin da ƙasa ke ciki, kama daga rashin tsaro, durƙushewan tattalin arziki, yunwa da sauransu, sai aka kalli wasu daga cikin shugabannin ɗarikan suna yaba shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda har da kyautan carbi suka mika masa lokacin wannan ziyara. To wai shin me za ku ce kan wannan ziyara? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.